Mutum a gidansa ko a cikin iyalansa aka bara bashi, aka zo ake ƙoƙarin kiransa domin ya karɓi kalmar addinin musulunci. Wani in aka gaya ma wani, in ya gaya maka abin da ake gaya musu, ina ga wani ya kai mari, Allah, wani sai ya kai mari. Wani kuma na ga daga nan ma wataƙila ya daina harkan da'awan kenan, saboda irin maganganun da ake gaya musu munana, marasa daɗi, marasa daɗin ji. Amma duk da haka me zai faru gare su? Sai su yi dariya, su yi murmushi, su ci gaba da lallaɓinsa. Kuma cikin ikon Allah hakan da su ci gaba da har Allah subhanahu wata'ala ya karkato da zuciyarsa ya karɓi addinin musulunci. To haka ake so kai ma ka zamana a cikin al'ummanka, idan da ka yi wa'azi, ka zamana wa'azinka wa'azi ne wanda yake mai kyau a tsakanin al'umma. Wa an yakuna nabihan fattanan wajihan, kuma ya zamana mai basira, mai faɗakar da al'umma.